Zuciya kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. To sai da Mariya ta samu barci sannan ya ce mini zai tafi sai da safe. Har ya fita na bayan shi da sauri na ce, "Ya Imran, me yasa ka bari ta sani? Ina alƙawarin da kai min cewa ba za ka taɓa bari ta sani ba?" Juyowa ya kalle ni kafin ya ce, "Ban taɓa yin abin da Mariya za ta yi tunanin da akwai wata alaƙa tsakanina da ke ba, Maryam. Dukkan abin da zai nuna mata hakan, na yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin na ɓoye mata shi." Lafiya lau muka rabu na taho aiki. Har na fara attending to patient na tuno na yi mantuwar laptop ɗita, kuma akwai muhimman amfani da zan yi da ita. Har na yi tunanin kiran Abba na ce ya je ya ɗauko mini, na fasa ganin na fi shi kusa da gidan. Haka na fita na koma, ashe rabon zan koma na tare da tashin hankali ne. Tunda na yi knocking ban ga ta zo ta buɗe min ba, na san ba lafiya ba. Dan Mariya na jin horn ɗin mota ta take fitowa, don haka na yi amfani da keys ɗin hannuna na buɗe gidan. Ɗakin ta na fara shiga, ban ganta ba, sai na shiga ɗaki na. Nan na ganta a kwance a cikin mawuyacin hali. Ne saurin isa gare ta na tarairayo ta, babu numfashi a tare da ita. Sauri ne ya ɗauko ruwan sanyi na shafa mata, sannan na ji ta yi doguwar ajiyar zuciya. Sai da na ga ta samu, amma numfashinta bai koma normal ba, ga alama ciwon ta ne ya tashi. Na ɗaga ta zan maida ta gado. A nan na ga ruwa na fita a jikinta. Shi ne na sauri na canja mata kaya, na sanarwa su Gwaggo, na kawo ta asibiti. Labor room na wuce da ita, inda suna duba ta suka tabbatar min da haihuwa za ta yi. Ga kuma halin da take ciki. A take suka saka mata oxygen da ruwan naƙuda. Ban san me ya haddasa hakan ba sai ɗazun da na je gidan. Ina ganin aiki take yi a ɗakin ta ci karo da wasiƙar da kika yi mini lokacin rikicin auren mu. Kina roƙona kan cewa na sadaukar da son da nake yi miki ga Mariya, don akan gado na ga leta, na tabbatar kuma ita ta karanta ta samu wannan matsalar. Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Amma ka san sakacinka ne ya janyo hakan? Don me baka yaga da wasiƙar ba tuntuni ka ajiye ta? Ka san a kowane lokaci Mariya za ta iya gani. Na sha faɗa maka ba zan yafe maka ba idan har ka bari wani abin ya faru da Mariya ta dalilinka." Ban jira jin abin da zai ce ba, na juya ɗakin na bar shi a nan. Na iske Mariya tana sharar baccinta cikin kwanciyar hankali, ga alama dai sauƙi ya fara samuwa. Ban zauna ba, ban ɗaki na shiga na ɗauro alwala na fara sallar nafila, ina roƙa Mariya sauƙi a wurin Ubangiji. Ban kwanta ba sai kusan asuba, har na fara bacci akan kujera a gaban gadon Mariya sai na ji motsin hannunta a kaina. Buɗe ido ne na ce, "Sannu Mariya, me kike so?" Murmushi ta sannan a hankali cikin murya irin ta mara lafiya ta ce, "Taimako nake so ki min, Maryam." Matsawa ne kusa da ita na ce, "Na me fa?" A hankali ta ce, "Baby zaki ɗauko min na gan shi, ina so na ɗauke shi domin ya ji ɗumin jikina once a rayuwar shi." Bata fuska ne na ce, "Ba na son irin wannan maganar. In dai baby ne zan kawo miki shi ki gan shi, in Allah ya yarda zaki rayuwa da shi. Rayuwa mai tsawo mako, don har sai kin ga 'ya'yan shi." Wani irin murmushi ta mini wanda ba zai taɓa ɓacewa a raina ba. Jikina a bala'in mace na ɗauki wayata na kira Dr. Abubakar na sanar da shi abin da Mariya take so. Ya ce gashi nan zuwa. Ba a daɗe ba ya shigo da wata nurses da bebin a hannunta. An nannaɗe shi a cikin farin tawul. Yau Mariya sannu, nurse ɗin kuma ta miƙa mata bebi. Bayan na taimaka mata ta zauna sosai yadda za ta ji daɗin riƙe yaron. Da za su fita doctor ya ce, "Idan ta gama Maryam a maida musu shi." Ta buɗe shi ta mishi addu'a har a gaban shi, ta daɗe tana kallon shi kafin ta rungume shi ta fara kuka. Cikin rawan murya na ce, "Menene haka? Haba Mariya, me yasa kike son tada min hankali ne?" Cikin murya kuka ta ce, "Tausayin shi nake ji Maryam, ba zai rayu da ni ba. Sai dai na san zaki maye mishi gurbi na. Zaki zama uwa ta gari a gare shi. Na baki shi Maryam. Ɗanki ne halak malak. Ko yaya Imran ya aure, kada ki bari a raba ku. Ina son ya dinga jin ɗumi na a jikinki." Zuwa wannan lokacin ni ma kuka nake na rungume su. Daga ita har bebin na ce, "Ki daina faɗin haka Mariya, insha Allah zaki warke ki ci gaba da rayuwa. Cuta ai ba mutuwa bace ba. Da kin taɓa tunanin zaki kawo wannan lokacin? Babu wanda ya san ranar mutuwar shi sai Allah." Bebin ya daɗe a hannunta, idan na ce ta kawo shi a maida shi sai ta ce na bar shi ɗan jima. Sai da ta fara gyangyaɗi sannan na zare bebin na maida shi, na dawo na gyara mata kwanciya domin bacci take yi sosai. Ni ma na koma ɗaya gadon da ke ɗakin na kwanta. An shiga masallaci sallar asuba, Mariya ta farka tana aman jini. Hankali na tashi sosai, ne saurin fita na kira nurses. Kafin a ce wani lokaci likitoci sun rufe a kanta. Na kira yayan Imran na sanar mishi. Ya shaida mana gashi na a bakin gida yanzu zai iso. Ana idar da kiran sallar asuba Mariya ta amsa kiran Ubangiji. Ina ganin fitowar Dr. Abubakar jiki a mace, hankali na ya ƙara tashi. Da sauri na tambaye shi yaya take. Bai iya ce min komai ba illa girgiza kanshi da gudu na faɗa ɗakin. Ganin ya Imran na hawaye gashi kuma an rufe ta da mayafi. Ya tabbatar min da cewa lallai na rasa Mariyata, ‘yar uwata mai so da ƙaunata. A bakin ƙofar ɗakin na sulale na suma. Sanda na farka inna ce a kusa da ni tana tofa min addu'a. Na duba babu Mariya a gadon da take, zuciya ta ji ta yi min wani irin nauyi. Na dafe ƙirjina ina wani irin kuka.
Inna ta kama ni ta ce, haƙuri zaki Maryam, 'yar uwarki ta riga ta tafi. Bata gaggawa ba, mu kuma da muka rage ba mu jinkiri ba. Ki yi haƙuri, kowa na haka ne. Ki daure zuciyarki, kada ki kuka. Addu'a Mariya take buƙata a yanzu ita ce akwai soyayya da zaki nuna mata a halin yanzu. Cikin kuka na ce, inna har an rufe ta ne? Ta ce a'a, ba su daɗe da tafiya ba, dama jira ake ki farfaɗo mu tafi gida a yi jana'izar ta tare da mu. Ki haƙuri kin ji Maryam, Allah ya ji ƙanta. Na share hawaye na ce amin a cikin zuciyata. Ni na manta ma da baby sai da muka kusa isa gida sannan na tuna da shi. Jama'a ne da ƙan ƙofar gidanmu suna ta alwala muka shige gidan. Ina ganin gwaggo na sake rikicewa da kuka. Ta ce ki haƙuri, je ki alwala ki shiga ki sallama da ƴar uwarki. Ki mata addu'a dan a yanzu abin da tafi buƙata kenan daga wajenki. A ɗakin babanmu an shimfiɗe ta, duk iyayenmu da yayyinmu sun zagaye ta ana ta mata karatu. Na shiga sahun su ne ma sai da muka sauke mata alƙur'ani, dama an gama haɗa ta. Ina kallo aka ɗauki makarar za a fita da ita. A nan duk dauriyar da muke ni da gwaggo sai da muka fashe da kuka, ina runguma a jikinta. Sosai muka ba duk wanda ke cikin gidan tausayi. Sai a lokacin da ga 'yan gidan su Najib bayan an dawo daga kaita, aka yi ta shigowa ana yi mana gaisuwa tare da Alhajin su Najib. Alhajin su Najib ɗin da duka 'yan uwan shi aka yi ta jana'iza. Na tambayi Ummi Najib, ta ce aiko da shi aka jana'izar kuma sun shigo da abokansu baki ɗaya. Ban gansu ba, na ce ban kula ba. Sai yamma ya Imran ya shigo, duk da ina tausayin kaina rashin Mariya, amma na tausaya mishi don yau ɗaya sai na ga duk ya lalace. Ya tambayi gwaggo wai ko za a karɓo yaron? Ta ce a'a, a dai bar shi zuwa sadakar bakwai ko saboda taro, kuma ka san ba za a so a yi ta jagwalgwala shi ba. Ya ce haka ne, ya koma waje. Bayan sallar isha ne Najib ya shigo ya ƙara mana gaisuwa, za su wuce gida da Ummi. Na rakota muka tsaya a soro yana ƙara bani haƙuri da nasiha, muka yi sallama suka wuce. Ina shiga gida ya Imran ya kira ni wai na zo mu je asibiti. Ruqayya ma ta ce za ta bi mu. Mama ta ba da zamzam da dabino ta ce na bawa bebin. A mota yake shaida mana waya aka mana bebin, waya aka mishi cewa bebin na ta kuka. Idanuna suka cicciko da hawaye, na ce shi ma ya ji a jikin shi ya rasa mahaifiyar shi tun kafin ya buɗe idon shi. ASCBU suka yi wa ya Imran gaisuwa, ni dai na wuce na ɗauko bebi ina ta kuka na rungume shi a jikina ina hawaye. Ina ganin matan da aka haife shi ko ruwa ba a bashi ba, ai dole ya kuka. Sauri ne na tauna dabinon na bashi da zamzam ɗin, sai ko yayi shiru. Ruqayya ta share hawayenta ta ce, Maryam miƙo shin bashi nono. Na ce haka ake yi? Baki tambayi mijinki ba, baki tambayi mijinki ya amince ba zaki ce zaki ba yaro nono? Ta ce ba ni wayar ki na kira na shaida mishi. Wannan abin tausayi har ina. Yaya Imran na jin me ce, ki bar shi kada ki kira. Ina zuwa, ya fita. Ruqayya ta nace sai ta shayar da baby, da ƙyar na shawo kanta ta haƙura. Ya dawo da madara da su feeding bottle da flask ɗin ruwan zafi. A take na haɗa madarar na fara bashi, ya kuwa sha sosai. Yana gamawa na saka shi a kafaɗa, ya gyatsa ya koma bacci. O ni Maryam da ƙarfin hali. Uban ɗan na kallon shi, na hana shi ɗaukar ɗan shi, don ko Ruqayya da ƙyar na bata shi. Ya ce to uwar ɗa mai da musu shi mu fito mu tafi ko dare ya fara yi. Da kaina na saka shi a gado na lulluɓe shi. Na mishi addu'a na ce da nurses idan ya farka su kira ni. Na bata namba waya na sannan muka tafi. To kwana 7 ana zaman makoki, kullum sau biyu muke zuwa ganin baby don tunda ya samu madara ya daina damun mutane da kuka. Ranar da aka yi sadaka da yamma muka ɗauko Aliyu Modibo wanda ya ci sunan Baba Ali. A gida ma bana barin kowa ya taɓa shi, kullum yana lulluɓe a cikin bargo ko kuma yana runguma a ƙirjina. Kwana 10 da rasuwar Mariya, Baba Sule ya ce sai na koma gidana dan nan na ce mishi kuka. Najib yana wurin a lokacin, don haka ya ce baba a ƙyale ta, idan an kwana biyu sai ta koma. Kulawa sosai muke ba wa Modibo ni da ya Imran. Har inna na faɗin bata san wa ya fi son ɗan ba a tsakaninmu. Don kullum ya Imran yana gida sai dare yake tafiya gidan shi, domin ya ce baya jin daɗin gidan, idan ya shiga sai yake ganin kamar zai ga Mariyan a ciki. Shi ma abin tausayi ne domin ya rame ya yi baki. Idan suna hira da inna yakan ce, inna ni fa ina ganin tunda Mariya ta rasu na gama aure, don ba ga matar da zan aura ta min irin yadda take yi mini ba. Sai bayan da muka yi aure ne na yarda da Maryam da ke cewa Mariya tana da daɗin zama, don ko me zan yi mata ba ta fushi. Ni ji nake yanzu ma na fara santa. Idan na koma gidan kewa duk sai ta bi ta ishe ni. Da zan iya ma zama zan yi ta kuka saboda yadda nake jin ƙirjina yana min wani irin nauyi. Inna ta ce sai addu'a, ita dai ta ƙare ta bar mu da kwamatalar wannan duniya. Ta mutu kowa yana yabanta, miji, uwa, uba, ɗan uwa da abokan arziki, sannan ta yi mutuwa ta shahada tunda ta mutu sanadin haihuwa. Ya Imran ya ce Allah ya gafarta mata, duk muka ansa da amin. A ranar da Mariya ta yi sati 2 da rasuwa, Najib ya zo har da alhajin su. Lokacin su baba duk suna gida domin bayan sallar isha ne. Ina ɗaki na gama bawa Modibo madara na saka shi a kafaɗata.
Ina shafa mishi baya don yayi gyatsa. Baba ya aiko na je ɗakin inna, yana kira na. Cikin raina na ce na san zancen komawa ta zai mini. Su dai sun damu da na koma wallahi. Gwaggo na barwa Modibo, na saka hijabi na na tafi amsa kiran da ake mini. Na sallama aka amsa mini, sannan na shiga. Na iske su baba gaba ɗayansu da Alhaji da shi kanshi Najib ɗin da kuma yaya Imran. Gabana ne ya faɗi cikin raina da cewa nake, Allah ya sa wannan taron na lafiya ne. Na gaishe da Alhaji da su baba, na samu gefe kusa da inna na zauna, sannan na ce, "Baba, gani." Alhaji ya ce, "A'a Maryama, ina Aliyu? Ko rawar ɗan ake mana?" A kunyace na murmushi na ce, "A'a Alhaji, yana barci na, amma bari na kama maka shi." Na miƙe ce, "Yi zamanki, na gan shi wata rana." Baba Ali ne ya ce, "To Najib, ka tara mu a nan, ina fatan lafiya." Sun kai da kanshi ƙasa ba tare da ya ce komai ba. A hasala Alhaji ya ce, "Zancen wofi, ka tara mu ne kawai don ka saka ma gaba kana kallo?" Cikin sanyin murya ya ce, "Baba, Alhaji, ina son don Allah ku yafe ni abin da zan yi. Ba cin fuska ba ne ba, sai dan ina son kawo maslaha a cikin rayuwarmu." Ya kalle ni ya ci gaba da cewa, "Maryam, ki haƙuri, na sani duk da ba so na kike yi ba, abin zai ƙona miki rai. Zan yi ne ba dan na so hakan ba, zan yi ne dan na sama muku farin ciki ke da Imran." Yana kawowa nan sai na shiru, sai zuwa can yayi magana a hankali. "Maryam, na sauwaƙe miki igiyar aure na ɗaya da ke kanki." Salati su baba suka saka kafin Alhaji ya ɗauke shi da wani irin mari ya ce, "Ashe baka da mutunci Najib, ka rasa lokacin da zaka saki yarinya sai da take cikin alhinin rabuwa da yar uwarta, kuma duk don cin mutunci a gidansu kuma a gaban iyayenta. Kai cuna da biyo ka da ne, wallahi na zaton abin arziki zaka yi da ka tara mu a nan. Ba zan yi maka baki ba, amma ka je duniya ce, kuma sai Allah ya saka wa Maryam laukancin da kai mata." Baba Ali da na lura sosai ran shi ya ɓaci ya daure ya ce, "Haƙuri zaka Alhaji, kila akwai dalilin shi na yin haka." Alhaji ya ce, "Dalilin shi na banza, dalilin shi na wofi, rashin mutunci ne kawai irin na yaran zamani." Sai a nan baban mu ya magana ya ce, "Ni na san Najib na da hujjar shi ta yin hakan domin yana da kunya da kawaici. Haka kurun ba zai yi abin da ya yanzu ba. Sai dai abin da ba a so ya riga da ya faru. Kai Najib, me ya haɗa ku? Ke Maryam, me ya faru? Me Maryam ta maka da har yayi zafin da ba za ka iya zama da ita ba ka yanke wannan ɗanyen hukuncin?" Ƙara sun koyar da kanshi sannan cikin yanayi na jin kunya ya warware musu duk abin da kenan daga soyayyar mu da ya Imran, rigimar mu akan shi da rigimar mu akan sai ya aure Mariya da yadda aka bashi ni ya so ya bijire amma Alhajin sai hana shi, da kuma ɓatawarsu da ya Imran akan aurena da ya har zuwa yau duk sai da ya faɗa musu. Ya ci gaba da cewa, "Ina tausayin Imran da Modibo, na kuma babu wacce ta dace ta maye gurbin Mariya irin Maryam din, tunda dama can Mariya ce ta musu katanga. Sannan zamana da Maryam alhaki kawai nake ɗauka tunda na kasa bata haƙƙinta na aure. A gani na yin hakan tamkar cin amanar Imran ne. Don haka ko yanzu ana iya ɗaura musu aure domin Maryam ba ta da iddata, don tunda aka yi auren mu ban taɓa riƙe ko da ɗan yatsanta ba." Baba Sule ne ya ce, "Ikon Allah kenan. Duka yanzu sai mu yi haƙuri, wannan hukunci ne na Allah, kada haka Allah ya tsara mana. Amma abin da mamaki yadda kuka iya haɗiye maganar ku ku kaɗai ba tare da mun sani ba. Sai dai ko da mun sani ba mu da yadda za mu, tunda haka Allah ya tsara. Sai ya fara auren Mariya kafin Maryam." Tunda Najib ya fara magana nake kuka, kukan nawa ya ƙaru. Gani ne duk suka amshi maganar, har Baba Ali yana cewa idan an yi sadaka 40 sai a ɗaura auren. Yaya Imran ɗin ma bai ce komai ba. Ko da na kalle shi ban iya gane yanayin da yake ciki ba, farin ciki ko baƙin ciki. Da alama shi ma kamar bai so hakan ba. Ko da na koma cikin gida, ɗaki na shiga na rungume ɗana ina kuka. Wani irin abu ne haka? Suna nufin har sun manta da Mariya kenan? Wace irin kwamata ce wannan? Satin tafa biyu da rasuwa amma har an fara zancen maye gurbinta kuma da ni yar uwarta. Na san na soya Imran a da, amma tun da ya zama na Mariya na yi ƙoƙari na cire shi daga cikin raina, don haka bana jin zan yarda na aure shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.